Ganawar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da kuma Nyesom Wike a fadar gwamnatin tarayya. Mun kawo muku cikakken rahoto a kan ganawar tasu. A labarinmu na gaba kuma za ku ji cewa babban jigo a jam'iyyar NNPP ya mayar da zazzafan martani a kan batun korar Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP ɗin ta ƙasa. Bayanai sun bayyana a kan hakan. Muna kuma ɗauke da cikakken rahoton. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa na faɗin duniya. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto, Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na ganawa da El-Rufa'i da kuma Nyesom Wike a fadar gwamnatin tarayya. Mun kawo muku cikakken rahoto a kan ganawar tasu, yanzu kuma za mu bayyana muku komai. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, ya shiga wata ganawa da Shugaba Bola Tinubu. Majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa ganawar ba za ta rasa nasaba da batun tabbatar da El-Rufa'i a matsayin minista ba. Majalisar Dattawa ta ƙi tabbatar da El-Rufa'i a matsayin minista biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da aka shigar a kansa. Bayanan da ke fitowa na nuni da cewa Shugaba Bola Tinubu ya shiga gani da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i. Jaridar Vanguard ta tabbatar da cewa bayan gwamna El-Rufa'i a wajen akwai tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Wike na cikin mutane 45 cikin 48 da Majalisar Dattawa ta tabbatar a matsayin ministoci a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Sai dai Majalisar Dattawan ta ƙi yarda da tabbatar da Malam Nasir El-Rufa'i saboda ƙorafe-ƙorafe da wasu daga cikin sanatoci suka shigar a kansa kan dalilai na tsaro. Majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa wannan ganawar ba za ta rasa nasaba da ƙoƙarin da Tinubu yake yi ba na ganin Majalisar Dattawa ta tabbatar da El-Rufa'i a matsayin minista. Majiyar ta ƙara da cewa ba a lokaci guda Wike da El-Rufa'i suka iso fadar shugaban ƙasan ba, sun iso ne daban-daban. A wani rahoto na baya, kun ji cewa an samu hayaniya a zauren Majalisar Dattawan Najeriya yayin tantance Festus Keyamo domin ya zama minista a gwamnatin Tinubu. Wani daga cikin sanatocin mai suna Sanata Nwokocha ne ya nemi majalisar da ta dakatar da tantancewar da za ta yi wa Keyamo a matsayin minista daga jihar Delta. Sanatan dai ya zargi Keyamo da aikata wa majalisar dattawan wasu laifuka a can baya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba da muke ɗauke da shi, a inda za ku ji cewa jigo a jam'iyyar NNPP ta ƙasa ya yi zazzafan raddi akan korar Kwankwaso daga jam'iyyar ta NNPP. Mun kawo muku cikakken rahoto wanda za mu bayyana muku shi yanzu. Shugabannin jam'iyyar NNPP na wasu jihohi sun buƙaci ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso da ya yi murabus, ma'ana ya bar jam'iyyar. Sun zargi Kwankwaso da ha'intar jam'iyyar, inda suka sha alwashin dakatar da shi idan bai yi murabus ba. Biyo bayan wannan 'yar takaddamar ne Legit Najeriya ta tattauna da wani ɗan takarar majalisa a jam'iyyar NNPP, Razak Aderigbe. Ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jiha a mazaɓar Ikorodu a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Adekunle Razak, ya yi kira ga magoya bayan NNPP da kar su bari wasu masu hayaniya su ɗauke musu hankali. Ɗan majalisar jihar ya bayyana haka ne a lokacin da yake martani kan masu kira ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar ta NNPP, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi murabus. Shugabannin jam'iyyar NNPP na jihohi sun zargi Kwankwaso da ƙulla wata alaƙa da ta saɓa ƙa'ida da jam'iyyar APC mai mulki. Sun buƙaci Kwankwaso ya yi murabus da karan kansa ko kuma su tsige shi, kamar yadda The Guardian ta wallafa. Sun kuma zargi Kwankwason da kunna wutar rikice-rikicen da aka samu a jam'iyyar a jihohin Najeriya. Sun ce Kwankwaso na ƙulla wata ƙullalliya a ƙasa don ganin ya amshe jam'iyyar daga hannun masu ita na ainihi. Da yake mayar da martani kan masu kiran Kwankwaso ya yi murabus, jigon na NNPP na Lagos ya ce bai kamata a mayar da hankali kan maganganun nasu ba. Ya shaidawa Legit Najeriya cewa jam'iyyar ta daɗe da korar mutanen da ke wannan iƙirarin, wanda a dalilin haka ne suke son yakito jam'iyyar baki ɗaya. Ya ƙara da cewa Kwankwaso tsohon ɗan siyasa ne da ya daɗe ana damawa da shi, kuma ba a taɓa samunsa da laifin ha'intar jam'iyya ba. A dalilin haka ne Aderigbe ke ganin cewa Kwankwaso ba zai ba mara kunya ba, domin kuwa ba zai sayar da mutuncinsa ba. To haƙiƙa wannan dai ba sabon abu bane ba da yake faruwa a cikin siyasa. Idan ba ku manta ba, tashar Gaskiya 24 a baya ta kawo muku rahoto cewa wasu ƙungiyar shugabannin jam'iyyar ta NNPP na ƙasa suna so Kwankwaso ya murabus daga jam'iyyar gaba ɗaya, ma'ana ya bar jam'iyyar gaba ɗaya, saboda wasu zarge-zarge da suke yi a kansa, wanda suke ganin cewar sun kai a kore shi. Lamarin da ya yi ƙamari, Kuma ya yi tsanani, inda har wani jigo a jam'iyyar ta NNPP ɗin daga jihar Legas ya fito ya yi martani ga wannan masu cewa a kori Kwankwason, tare da yin gargaɗi da kira a gare su da kuma bayyana matsayar cewa su ɗin ma an kore su daga jam'iyyar tun ba yanzu ba. Haka zalika, jigon na NNPP ɗin ya tabbatar da wannan lamarin cewa an kori waɗannan 'yan siyasa wanda suke ikirarin cewa a kori Kwankwason ma ba 'yan cikin jam'iyyar ba ne ba, kawai masu son tada hayaniya ne da tada ƙayar baya. A cewar shahararren ɗan siyasar kuma jigon jam'iyyar NNPP Adekunle Razak, wanda ya fito daga jihar Legas daga yankin Ikorodu. Hakika dai 'yan siyasa suna ta samun ƙalubale ta gurare da dama, ta fannoni kala-kala. Haka abin yake tafiya, daga wannan sai wancan, daga wannan ya tafi sai wannan ya zo. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, ɗaya ne daga cikin manyan 'yan siyasar da muke da su a cikin Najeriya, wanda kuma ya kasance gogaggen ɗan siyasa ne wanda ya ga jiya ya ga yau. Haka zalika, Kwankwaso gogagge ne kuma masani a fannin siyasa, kuma malami wasu suke ce masa ma saboda gogewarsa a siyasar. Wannan suna daga cikin manyan dalilan da suka sa wannan jigo na NNPP ɗin daga yankin Ikorodu a jihar Legas ya fito ya yi zazzafan martani ga masu cewa a kori Kwankwaso daga jam'iyyar. Domin kuwa yana ganin cewar korar Kwankwaso a jam'iyyar kamar wani koma baya ne a gare su, domin irin gogewarsa da kuma sanin siyasarsa. A baya tashar Gaskiya 24 ta kawo muku rahoto cewa jam'iyyar NNPP ɗin ta kori wasu shugabanninta a jihohi bakwai na cikin Najeriya. Yanzu kuma ga wani sabon rikicin ya ɓullo, inda wasu a jam'iyyar suke so a kori ɗan takararsu na shugaban ƙasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, saboda wasu dalilai da suka lissafa wanda suke ganin sun isa hujja. Ƙarshen rahoton kenan. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko da ka ziyara wannan tasha, kar ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.